Kamar kuna tare da ɗanka, sai wani ya zo, sai kuka tattauna. Da kuka tattauna, sai ka ce wa mutumin, "Da Allah zauna ka jira da wani ɗan nan nawa." Sai ka kewaya, kana dawowa sai ka ga baka ga mutumin ba, sai ka ce wa ɗanka, "Ina mutumin?" Yanzu ya kamata ɗanka ya ce, "Wanne mutumin? Ina mutumin?" Saboda ka bar mai tunanin mutumin a zuciyar shi. To amma in akwai wani kuma ya zo gurin, in ka ce, "A wane e, ina mutumin?" Kaga shi wannan da ya zo daga baya zai ce, "Wannan mutum? Na bar mutum a nan." Sai ce, "Ni ban samu kowa ba." Don haka, hal tadri ya Umar, hal tadri manin rajul? Ko ka san mutumin nan da ya zo nan kwana 3 yana tambayoyi? Qala qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzan shi su suka fi sani. Allah shi kadai ya sani, sannan sai manzan Allah da shi ma ya san kowaye. Qala, sai manzan Allah ya ce, zaka Jibrilu, wannan Jibrilu ne, atakum, ya zo gurinku ne, yu'allimukum amra dinikum, dan ya sanar da ku al'amarin addininku. To daga wannan ne sai malamai suka ce, to al'amarin addini uku ne. Zan zo zan yi sharhi daga baya. Al'amarin addini uku ne. Duk abin da aka ce addini ne, to dole ne ya haɗa three main components, manyan abubuwa guda uku. Duk abin da aka ce addini ne, dole a samu musulunci a ciki, shine yake da rukunai biyar. Dole a samu imani a ciki, shi yake da rukunai shida. Dole a samu ihsani a ciki, shi yake da rukuni ɗaya. To duk abin da aka ce addini ne, addini, ku kiyaye. To these are the three characteristics, these are the three components of religion. Whatever claim to be religion